Bayan fafatawa ta kusan kimanin kwanaki 40 tsakanin Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran, a yanzu gaba ɗaya ƙasashen uku sun amince su tsagaita wuta, a cewar rahotannin da kafar yaɗa labaran Al Jazeera ta tabbatar da sahihancinsu. Hakan ta samu ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa sun amince da tsagaita wuta na makonni 2 domin bayar da damar kammala yarjejeniyar sulhu mai ɗorewa a tsakaninsu. Rahotanni sun nuna cewa Donald Trump ya umarci a dakatar da kai hare-hare kan Iran na wucin gadi bayan roƙon Firaministan Pakistan da kuma babban hafsan soji na ƙasar ta Pakistan. Muhimmin sharaɗin da Donald Trump ya gindaya kafin samar da wannan tsagaita wuta na wucin gadi shine Iran ta tabbatar ta buɗe mashigar Hormuz, kuma Donald Trump ya ce da alama Iran ta amince da hakan. A nata ɓangaren, Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran ta tabbatar da wannan tsagaita wuta, inda ta bayyana cewa an ci mai yarjejeniyar ne da amincewar sabon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Mujtaba Khamenei, tare da bayyana hakan a matsayin nasara ga Iran yayin da ake shirin ci gaba da tattaunawa a birnin Islamabad na Pakistan. Sai dai kawo yanzu babu cikakkiyar sanarwa daga gwamnatin Isra'ila, duk da cewa kafafen yada labarai irin su CNN sun ruwaito cewa Isra'ila ma ta amince da tsagaita wutar bisa bayanan wani jami'i na fadar White House ta Amurka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.